An Abi Juhaimin Abdullahi ibn al-Harith ibn Simmati al-Ansari radiyallahu anhu qala. An karbo hadisi daga Abu Juhaimin, alkunyarsa kenan, sunansa Abdullahi ɗan Harith, shi kuma Harith ɗan Asimmatu, wanda yana cikin mutanen garin Madina. Allah ta'ala ya yarda da shi, ya ce, Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, Law ya'lamu al-marru bayna yaday al-musalli, da dai a ce mutumin da ke wucewa ta gaban mai sallah ya san maza alaihi min al-ithmi, irin abun da ke kansa na laifi da zunubi, lakana an yaqifa 40 khairan lahu, to da ya tsaya har mutumin ya kammala sallah tsawon 40, shi ya fi alkhairi a gare shi, min an yamurra baina yadayhi, sama da ya bi ta gabansa ya wuce. Qala Abun Nadr, Abun Nadr ya ce, la adri, ban sani ba, qala 40 yawman, Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yayi kwana 40, yini 40, aw shaharan, ko wata 40, aw sanatan, ko shekara 40. Kenan mafi karanci ka ce da mutumin da ke bi ta gaban mai sallah ya wuce ya san abin da ke kansa na zunubi, to da ya tsaya tsawon kwana 40, shi ya fi alkhairi sama da ya bi ta gaban wa? Ta gaban mai sallah. Malamai suka ce wannan hadithin yana nuna mana cewa wato haramun ne, babban laifi ne mutum ya bi ta gaban mai sallah. Me yasa? Domin shi wanda yake sallah yana ganawa da ubangijinsa. To duk lokacin da ka bi ta gabansa, kamar ka sa shamaki tsakaninsa da ubangijinsa ne. Na farko kenan. Na biyu, a lokacin da zaka bi ta gabansa, zaka kawo masa fashal, wato distraction, zaka kawo masa abin da zai ɗauke hankalinsa, ko wani abin da zai kawo masa yankewar wato concentration ɗinsa ko tattara hankalinsa da ya yi a wajen mahaliccinsa. Don haka wannan ba abu ba ne wanda yake da sauƙi ta fuskar laifi. Bari mu ji darussa da ke cikin hadithin wanda su za su ƙara yi mana clarifying ɗin wasu gaɓoɓi da za mu iya mu yi tambaya a kansu. Daga cikin darussa da za mu koya a ƙarƙashin wannan hadithi, malam ya ce, taharimul mururi baina yadayil musalli. Ashe za mu gane cewa haramun ne bi ta gaban mai sallah, ka bi ta gabansa ka wuce. Idza lam yakul lahu sitratan, musamman idan ya kasance babu sitira a tare da shi. Kenan idan akwai sitira, in ka bi ta bayan sitira, to shi kenan babu laifi. Awil mururi bainahu wa bainaha idza kana lahu sitra. Idan ya kasance ba sitira sai ka bi ta gabansa, to wannan haramun ne, babban laifi ne. Idan kuwa akwai sitira sai ka bi ta tsakanin, wato ta gabansa da kuma tsakaninsa da sitira, to nan ma babban laifi ne. Kenan baya halatta, ko ka ce haramun ne ka bi ta gabansa in yana sallah babu sitira. Haka kuma haramun ne ka bi ka wuce tsakaninsa da sitira idan yana da sitira. Darasi na biyu, wujubu libti'adi 'anil mururi bayna yadayhi li hadha al-wa'id ash-shadid. Wajabcin nesantar shuɗewa ko wucewa ko bi ta gaban mai sallah, domin la'akari da wannan narko na azaba mai tsanani da aka ambata a cikin hadisi. Darasi na uku, annal aula lil musalli, abin da ya fi dacewa ga mai sallah, Allah yusalli fi turuqin nas, Kar ya zo ya kabbarta sallah akan hanyar wucewar mutane. Wa fil amkinati allati la budda lahum min al-mururi biha. Haka kuma kar ya fara sallah ko ya kabbarta sallah wato a wajen da ba makawa sai mutane sun bi ta wajen. Li'alla ya'rida salatahu lin-naqsi, dan karya bujuro da sallarsa zuwa ga abin da zai zama naƙasu ko tawaya, ko dan kar ya kawo masallarsa cikas. Wa ya'ridu.